A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, barkanmu da sake ganawa da mu a cikin shirin Tafarkin Shiriya. Shiri ne da ke zuwar muku daga nan mita 94.7 zangon FM tare da Sheikh Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke Ƙofar Mata a nan birnin Kano, kuma malami a faɗin ƙasashen duniya da yake faɗakar da yadda za a koma ga Allah, inda malam yake bayani ga ɗaliban ilimi da ma kuma dukkanin wani wanda yake ƙoƙarin komawa ga Allah cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma, haɗi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da athar na magabata, inda yake faɗakar da mu don mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Akaramakallahu, a madadin masu sauraro muna maka barka da shigowa.
Barka ka dai, Malam Usman. Jama'a masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A satin da ya gabata, malam, kayi tsokaci akan wannan larura ta annoba da muke cikinta.
Gaskiya ne.
Kuma inda ka jawo hankalin wato mutane su koma ga Allah.
Gaskiya ne.
Kuma da ainihin faɗakarwa akan abubuwan da likitoci suka bayyana.
Gaskiya ne.
Haɗi da kuma ainihin addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya sa mu ci wannan jarabawa da Ubangiji ya yi.
Gaskiya ne.
To a cikin wannan shiri muna da cikin Tafarkin Shari'a.
Yawwa, gaskiya ne.
Malam zai ɗora dangane da.
To, Malam Usman, idan ba a masu sauraro masu bin wannan shiri ba su manta ba, a shirin namu yana tafiya ne akan abubuwa guda uku.
Na'am.
Abu na farko, matsayi na Islam.
Na'am.
Matsayi na iman, sai matsayi na ihsan.
Haka ne.
Wa'annan ababe guda uku in ka haɗa su, su ake cewa addini.
Na'am.
Idan ɗaya bai samu ba, to kana da wani ɓangare ne na addini, amma ba ka da complete ɗin abin da ake cewa addini.
Cikakke.
Cikakke sai ka haɗa wa'annan. Addinu zis salasu khuz aqwa ura. Addini haɗa wa'annan matsayi na Islam da imani da ihsani shine.
Na'am.
To, a nan idan baka manta ba, Malam Usman, na yi mana tuni ne akan shi ihsan ɗin nan. A nan ne aka samu harka ta tasawuf. Kuma daga tasawuf ne aka samu ɗariƙu na sufaye.
Na'am.
A nan abin da nake so in yi wa 'yan uwa tuni a kansa shine, a zamanin da ko kuma shekarun baya, idan ka zo ka ce kana son a baka ɗariƙar Tijjaniya, shi wanda yake ba da ɗariƙar Tijjaniya sai ya gama kallon ka, ya kuma san natsuwarka. Idan har sallar ka baka tsayi da sallah a kan lokaci, baka kula da bin iyaye, mu'amalarka da mutane bata kyautata ba, to in ka zo ba zai baka ɗariƙar ba. Sai dai ka ce, sai dai ce da kai, to za mu duba, za mu duba, za mu duba. Saboda me? Mutumin da bai iya bin bashi ba, ina zai zo ya ba da zancen kyauta?
A ina, ai ba zai yi ba.
To ai kaga idan mutum ana bin sa bashi ya ce zai ba da kyauta, to akwai lauje cikin naɗi.
Gaskiya ne.
Mutumin da ya kasa tsaida rukunai na musulunci, bai zama zaunanne a cikin matsayi na imani ba, to ina shi ina hankoran matsayi na ihsani?
Babu.
To kaga daga nan, Malam Usman, za mu fahimci cewa ashe harkan nan wata harka ce abin da ke jan mutane a kanta kwaɗan lada.
Na'am.
Kwaɗan lada da neman yaddar Ubangiji fiye da abin da mutum yake da shi.
Na'am.
Banda wannan, Malam Usman, ina so in yi wa 'yan uwa bayani cewa harkoki na addini na musulunci abubuwa ne waɗanda suke da yalwar gaske.
Na'am.
Domin da yawa mutane za su ce ɗariƙa ma wa yake magana ɗariƙa, annabi ya yi ɗariƙa ne ko sahabbansa sun yi ɗariƙa? To da jin wannan magana sai ka ce magana ce ta tsukakken karatu da kuma jahilci. Abin da ya sa, Malam Usman, shi abin da ke ƙa'ida ta usulu, abin da ake ba da ansa da shi, abin da ke hujja, annabi ya hana a yi kaza, amma ba annabi bai yi kaza ba.
Na'am.
Idan ka ce annabi bai yi kaza ba saboda haka ba zan yi ba, to ka faɗa ruwa. Saboda haka kullum magana in dai mutum zai yi, to ya zama yana da ilimi akan abin da zai faɗa. Malam Usman, zan baka misali.
Na'am.
Ko ka san cewa sallah ta asham wacce ake yi, manzon Allah Bai yi ta da jama'a ba, bai ci gaba da yin ta da jama'a ba. Tarawihi an ce da yayi ɗaya ko biyu bai sake fitowa ba. Saboda me? Ya ce baya son a farlantar da ita. Kaga wannan kenan.
Na'am.
Amma kuma daga baya, ai tun da harka ce ta neman lada, Sayyidi Umaru shi ne ya tsaya ya ƙara ɗaure mata gindi.
Na'am.
Ya sa cikin makaranta Sayyidi Ubayu yake yi wa mutane limanci. Saboda ya zo ya ga abin, wannan yana ɗaga murya, wannan yana ɗaga murya, wannan a cikin masallaci.
Na'am.
Saboda kowa abin da yake ƙoƙari ya ga ya samu ƙarin lada, sai ya zo ya kafa musu limami. Kaga annabi bai wannan ba, amma sai dai Umaru ya yi. Na farko kenan.
Na'am.
Na biyu, Malam Usman, ko ka san cewa sallah da ake yi ta tahajjudi a yau, annabi bai yi ta da mutane ba?
Sallan dare.
Sallan dare annabi bai yi ta da mutane ba. Sahabban annabi kakaf ba su yi ta da mutane ba. Tabi'ai ba su yi ta da mutane ba. An fara ta ne a zamanin Ali Saud. Za a ce babu kyau?
A ina?
To saboda haka abin da ke ka'ida ta ilimi, abin da annabi bai hana ba, kai in ka ce ka hana shi, to kai ka hana, to sai ka tambayi kai waye.
Farko ma kenan.
Yawwa, amma annabi shi ya isa a fadar Allah. In ya ce kada a yi kaza, to ita ce hujja. Ko kuma Allah da ake yi wa ya ce kada a yi kaza, to waɗannan su ne hujja. Amma dan wani ya ce ba za a yi ba, to shi ya faɗa, to sai ya soma tambayar kansa shi waye a musulunci. Banda wannan, Malam Usman. Malam Usman, masallaci na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Ya gina masallaci, da ya zo abin da ya so mai gina wa masallaci. Amma masallacin nan ya gama shi har ya rasu ba ya da hasumiya.
Haka ne.
Ba ya da ƙubba. To me matsayin ƙubba da muke yi da hasumiya a masallatanmu?
Kuma haka ne fa, malam.
Abin da za ka duba, Malam Usman, shi ƙa'ida ta musulunci babu abin da ake ke illa, kamar yadda manzo Allah yake cewa man ahadatha fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Wanda ya faru wani abu da babu shi a cikin addininmu. Ka ji yadda wannan magana mai fasaha, mai hikima.
Gaskiya ne.
Wacce ba wanda zai fahimta sai mai ilimi. Wanda ya faru wani abu wanda babu shi a cikin addininmu fa huwa raddun, wannan juyar da shi za a yi, ba za a karɓa ba. A to yanzu tunda annabi ya yi masallaci, ai kaga ya nuna ashe musulunci ya yadda da fannin mi'mar, abin da Larabawa suke cewa mi'mar, fanni na gine-gine. Tunda ya gina masallaci, to ashe kaga duk abin da fannin gine-gine ya yadda da shi, musulunci ya yadda da shi. Saboda haka a yau inda gini, in gini ya kai gini, in ba a yi masa tulluwa ba, to girmansa bai kai ba.
Na'am. A faɗin duniya.
A ɓangaren gini, a ɓangaren mi'mar, ɓangaren harka ta gine-gine, masu fannin gini, idan gini ya kai ba a yi masa tulluwa ba, ko ba a yi masa hasumiya ba, to bai kai ya kawo ba.
Gashi nan manyan ƙasashe ma.
Wannan shi yasa kake ganin masallaci ake masa hasumiya, ake masa ƙubba, saboda me? Musulmi ba da ginin da ya kai masallaci.
Gaskiya ne, gaskiya.
To wannan an ɗauko shi ne daga fannin mi'mar, fannin gine-gine. Banda wannan, Malam Usman.
Na'am.
A yau idan ka samu sahabin manzon Allah ka ce da shi Malikiya, zai ce ban santa ba.
Haka ne.
Shafi'iya zai ce ban santa ba. Mazhabar Abu Hanifa zai ce ban santa ba. Mazhabar Ahmad bin Hanbal zai ce bai santa ba. To ya wa'annan ababen? To duk wa'annan ababen ba su zamanto wani abu daban ba sai ɗariƙu da suka samu daga tasawufu, tasawufin da ya samu daga ainihin wato ihsani. Wannan ya kamata mai ilimi ko mai hankali ya koma da tunaninsa ya yi tunani.
Na'am.
Banda wannan, Malam Usman.
Na'am.
Abin da ke samamme shine malamai, akwai malamai sun shagalta da abubuwa. Da suka shagalta da abubuwan nan sai suka zamanto anewa abin laƙabi da su. Ai manzo Allah ya ce man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fi dini, ko? To kaga a nan annabi cewa yufaqihu fi dini, to sai wasu malamai suka ɗauki fannin fiqhu suka yi ta yi masa hidima, suka yi ta yi masa hidima, sai suka zamanto faqihai. Ai ba wani abu suka zo da shi ba na daban. Malamai masu ilmul kalam Masu ilimi na sifofin Allah da yadda za a san Allah da hujjojinsa, sai suka tafiya suka yi ta aiki, sai aka ce da su malaman tauhidi.
Mm. Na'am.
Waɗanda suke kuma suna magana ta zuhudu, gudun duniya da yawan ambatan Allah da makalkalewa ambatan Allah da ya za a yi zuciya ta gyaru, su kuma suka shagalta da wannan, sai suka zamanto sufaye.
Mm. Mm. Laƙabi da aiki.
Laƙabi yawwa, sai ake masa laƙabi da aikin.
Na'am.
Malamai masu bincike akan hadisi da yaya aka yi hadisi, ya hadisin ya zo, wane wane waye malaminsa, tsakanin wane da waye menene, suka tafi suka tafi, sai aka samu su malaman mustalahu.
Mm. Matsalawul hadis.
Mustalahul hadisi. Masu aljarhu wa ta'dil su kuma sai aka ba su laƙabi da wa'annan. Haka malamai waɗanda suka shagalta da Arabiya sai aka sa musu masu nahawu.
Mm.
Malamai waɗanda suke shagalta da harka ta balaga sai aka sa musu balaga. Amma ai da Arabiya ce. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun.
Mm. Haka ne.
To saboda haka Malam Usman, shi addinin musulunci ba tsukakken addini ba ne. Addini ne duk abin da ka sani yana nan cikinsa. In ka ji mutum ya ce babu kaza a cikinsa, sai a ce ya tona wa kansa asiri saboda ya nuna jahilcinsa. Tun da saɓanin abin da Allah ya faɗa ne, Allah cewa ma farratana fil kitabin min shay'in. Duk abin da ka sani yana nan cikin Alkur'ani.
Haka ne.
To kai ka ce babu.
Malam kuma wannan ayar ma fas'alu ahlaz zikri ta goya mata baya kenan.
Ta goya masa baya, fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. In baka san abu ba kana so ka sani, to tambayi masu abin.
Mm. Kamar yadda ka bayyana masana ɓangaren usulul fiqh su ne ɓangaren
To su za a tambaya. Su ne ɓangaren tauhidi.
matsalawar hadis, ga kuma 'yan ga tafsir ulumul Qur'an.
To ga ɓangaren tafsiri. Yanzu Malam Usman, yanzu in ka tado sahabin manzon Allah ka ce da shi aqida ta Maturidi da Ash'ari, sai ce ban santa ba.
Na'am,
Ko ka ce da shi aqida ta Salafiya, sai ce ban santa ba.
Mm. Na'am.
Ijtihadi ne, ƙoƙari ne na malamai akan wani fanni, sai a laƙaba wa abin da sunan mutanen.
Mm. Na malamai. Ta malama, menene ijtihadi ɗin ne?
Ijtihadi?
Na'am.
Wato ijtihadi shine mutum ya yi ƙoƙari ya faɗaɗa wani abu ko ya shagalta da wani abu har ya ga ya sami yalwar ƙirji akan abin.
Na'am.
Malamai suka ce ai maulidi baya da kyau, ba za a yi maulidi ba, ai annabi bai maulidi ba. To sai Maulana Shehu Ibrahim ya ce ana istanbatatu jawaza aqd hafli dhikra bi maulidin nabi sallallahu alaihi wa sallama min alquran alkarim haythu qala ta'ala wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbit bihi fuadak. To kaga a nan ake istinbadi.
Na'am.
Abu ne ake kace nace ai babu shi, ai babu shi.
Na ce a ciki.
Shehu Ibrahim ya ce to ni na yi istinbadin sa daga cikin Alqur'ani.
Mm.
Allah ya ce wa kullun naqussu alayka min anba'ir rusul ma nuthabbit bihi fu'adak.
Mm.
Dama amfanin maulidi dai a gaya wa mutum kissar annabi da sahabbansa ta ƙara masa san annabi da kuma fahimtar annabi da sahabbansa.
Wato tarihi yana sa ka san wane ne kuma ka san darajarsa kuma ka san ya za ka yi mu'amalar abin da ya koyar da kai.
Ƙwarai kuwa, ai ita hikaya, ita kissa runduna ce daga cikin rundunonin Allah.
Na'am.
To Malam Usman, kada mu fatafi abin da na zo da shi, kada ya zamanto ban gabatar da shi ba.
Sauka daga gaskiya ne. Haka ne malam.
To abin da nake so ina yi wa mai sauraro tuni ne akan cewa fannin nan na al-ihsan, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin.
Na'am.
To kuma akwai abin da nake so in faɗakar Malam Usman, waɗannan ababen guda uku tare fa suke tafiya. Ba al-islamu, al-ihsanu, al-imanu, al-ihsan tare fa suke tafiya.
Al-Islamu ba sa rabuwa.
Ba za ka iya raba su ba. Ba yadda za a yi mutum ya zo wata marhala ta Islam ya ce ba ruwansa da iman, ko kuma ya zo wata marhala ta iman ya ce ba ruwansa da Islam, ko ya zo wata marhala ta ihsan ya ce babu ruwansa da Islam, babu ruwansa da iman.
Mm.
Ba zai yiwu ba. Haɗe suke, amma dai wajen haɗa su sai step by step, ma'ana sai idan a hankali. In ka samu wannan daraja sai ka hau wannan, in ka hau wannan sai ka hau wannan, amma dunkule suke tafiya.
Na'am.
Saboda haka a nan Malam Usman, nake son in yi wa 'yan uwa masu sauraro tuni da cewa abin da su malamai na harka ta tasawufu suke cewa
Na'am. Mm.
man la shaykha lahu fa shaytanu shaykhuhu.
Ma'ana?
Wanda ba ya da malami to shaidan ne malaminsa.
Na'am.
Kamar ya mala?
A harka ta sha'anin tasawuf, idan abin da ake cewa malami shine wanda zai karanci abin da Allah ya ce, ya fahimci abin da annabi ya ce, ya gaya maka kai almajirinsa.
Na'am.
Kuma ya aikata abin da Allah yake so ya aikata yadda annabi ya yi, kai koyi da shi.
Na'am.
To wanda ba yadda irin wannan, to shedan shine matsayin wannan.
Subhanallah.
Yawwa, karatun ya shiga.
Na baya, karatun mu a baya malam.
Karatun ya shiga, Malam Usman. To Malam Usman, ana abin da nake so in faɗa shine.
Na'am.
Su sufaye waɗanda suke jagoranci a tasawufu su ne shekhanai.
Na'am.
Yanzu kawai misalin Shehu Ibrahim, kaga shehu ne.
Na'am.
Shehu Tijjani shehu ne na ɗariƙa.
Na'am.
To wanda ba yadda shehi a ɗariƙa, to shedan ne shehunsa. Abin da suke nufi da wannan, idan baka ɗauki maganar Shehu Ibrahim ba, baka yi hali irin na Shehu Ibrahim ba, to Shehu Ibrahim ba shehinka ba ne, kai kuma ba almajirinsa ba ne.
Na'am. An rabu tun daga nan.
An rabu tun daga nan. Idan kana so ka zama almajirin Shehu Ibrahim, sai ka yi aiki da abin da ya gaya maka, kuma ka sifantu da sifofinsa. Idan ba haka ba, to kai ba almajirin Shehu Ibrahim ba ne, shaidan ne shehinka.
Na'am.
Amma idan ka kamantu, ka yi aiki da abin da Shehu Ibrahim ya faɗa, ka sifantu da sifofin Shehu Ibrahim, to Shehu Ibrahim shine shehunka, shine zai ma jagora.
Wato malam, wani al'amari yana buƙatar ilimi.
Allah maka albarka Malam Usman. Harkan nan tana buƙatar ilimi, Malam Usman. Ai Malam Usman, bara ka ji.
Na'am.
Ai da harkar da ake yin ta da ilimi aka ce za a yi ta da jahilci, to kuskuren da za a yi a ciki ya fi daidai yawa.
Subhanallah. Subhanallah.
To yanzu dai ka ji wannan magana. To abin da nake so, Malam Usman, a nan.
Na'am.
Ina so mu shiga taska ta bayanai wanda Shehu Ibrahim ya yi domin wanda bai san shi ba ya san shi ya yi.
Na'am.
Yana cewa arju wa amulu tahqiqal ubudata li bil Mustafa al muntaqa ya zaina amdahi. Yace arju, ina fata, ina fata, wa amulu, ina buri in samu matsayin al'ubuda. Akwai al'ibada, akwai al'abuda, akwai al'ubuda. Matsayin al'ubuda shine matsayi wanda yake na ƙoli na ƙarshe wajen bauta wa Allah.
Na'am.
Saboda Malam Usman, shi sha'anin bauta wa Allah da kake ganin sa nan, bayan Allah sun sha bamban yadda suke samun kansu yayin bauta wa Allah.
Na'am.
Akwai wani bawan Allah, sai ya samu rashin lafiya ta sankara a ƙafarsa, sai ya kama sai an yanke ƙafar.
Na'am. Subhanallah, daji kenan.
Daji. To lokacin science na harkar likita bai samu ba, na kimiyya bai samu ba.
Na kimiyya ba.
Sai aka ce za a yanke kafar, sai aka gaya wa matarsa.
Na'am.
Sai matarsa ta ce ku bari sai ya kabarta sallah. Mijina in ya kabarta sallah yana fita hankali, yana fita hayyacinsa ne, gaba ɗaya ke komawa Allah.
Wato malam, wannan allurar da ake na anesthesia ce?
Ya waye zo da ita?
Inda take kashe wannan a lokacin Babu ita lokacin.
Ina zamanin ta zo? Babu, zamanin ta bai zo ba, bata zo ba.
Na'am.
Zamani ne na zamanin can jahiliya, zamanin, I mean, I'm sorry, zamani ne da ilimin technology da science bai yawaita ba kamar yanzu.
Kimiyyar bai yawaita kamar yanzu. Na'am.
Saboda haka ta ce a bari in ya kabarta sallah sai a zo a yanke kafar.
Saboda shagalta.
Me? Saboda ta san mijinta in ya kabarta sallah ko me za a yi gabansa bai san ana yi ba.
Ruhin ya tafi ga Allah.
Ka duba, ka duba Malam Usman, ka ji yadda bayan Allah suke wato tsere, ake samun bambanci tsakaninsu da wasunsu wajen ibada. To fa shine Shehu Ibrahim yake cewa arju wa amulu tahqiqal ubudata li, matsayin cewa a bauta wa Allah da gangar jiki, to ina fata in samu matsayi na koli na ubuda.
Na'am.
Aka zo wannan bawan Allah Malam Usman da ya kabarta sallah, aka zo aka kama shi aka yanke kafar, bai san me ake ba sai da ya gama sallah sai ce me ya faru da kafata?
Na'am.
Aka ce ai kafar ka kaji kaji abin da ya same ka, Shine aka ce in ka kabarta sallah shine za a yi ma aiki, saboda an san in ka kabarta sallah hankalinka ba abin da yake tare da kai sai Allah. To yaya?
Saboda wato ya kai matuƙa.
Ya kai matuƙa wajen wato tara hankalinsa da nutsewa a cikin Allah da ganawa da Allah. Al-musalli yunaji rabbahu.
Bawa yana gana da
Mai sallah yana ganawa ne da ubangijinsa. Kaga abin ashe akwai bambanci tsakanin mutane. Saboda haka kaga a nan abin da nake so mu tsinta da wuri, Shehu Ibrahim abidi ne na a zo a gani. Shehu Ibrahim sallah bata taba wuce shi ba.
Na'am.
Ba a taba ikamar sallah Shehu Ibrahim ya ci gaba da wani abu ba.
To, masu sauraro, idan kuna tare da mu mita 94.7 zangon FM, Guarantee Radio hasken al'umma, a cikin shirin Tafarkin Shari'a tare da Malam Sheikh Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke Ƙofar Mata a nan birnin Kano, inda yake ilmantar da mu akan yadda addinin Musulunci yake tun daga matakin wato al-islamu, al-imanu kuma da al-ihsan, inda malam yake tsokaci akan harkar ilimi ta yadda za a san Allah kuma a bauta mai cikin wato ayoyi da hadisai da kuma athar na magabata. Na'am.
Malam Usman, akwai wajen sha'anin azumi, malamai abin da suke cewa ahlul khususi min as-suwami sawmuhum sawnul lisani 'anil buhtani wal kadhibi, wal 'arifuna wa ahlul uns sawmuhum sawnul hijab, sawnul hijabi, sawnul qulubi 'anil aghyari wal hujubi.
Na'am.
Ka san abin da ake cewa ka'ida ta azumi, al-imsaku an shahawatai al-batn wal farj min tulu al-fajr ila ghurubi shams. Ka'ida ta azumi shine mutum ya kama bakinsa, ya kama sha'awarsa ta farji daga ketowar alfijir zuwa faduwar rana. Ko ma me yake in yayi wannan to yayi azumi a wajen faƙihai.
Sunansa, ma'anarsa.
Sunansa yayi azumi. To amma akwai wasu waɗanda suke mutane na musamman a cikin yin azumin. Su ana cewa su ahlul khususi. Mutane ne na suna da khususiya, ma'ana mutane ne waɗanda suke ƙoƙarin kyautata wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu wa huwa muhsinun. Waɗanda suke ihsanin nan dai, ai shi ihsani ma'anarsa ka kyautata a cikin abin da kake yi wa Allah, ka kyautata a cikin mu'amalarka da bayin Allah, ka kyautata a cikin islamu naka, ka kyautata a cikin imanu naka. Wannan shine ihsani.
Na'am.
Kuma kyautata ba za ta taɓa zama munanawa ba.
Gaskiya ne.
Yawwa, to waɗannan ahlul khusus din minas sawami saumuhum, su azumin su ba kamewa ba ne kawai ga barin ci, ga barin sha, ga barin sha'awa. A'a, su azumin su ya ƙara da saunin lisani, kame harshe, anil buhutani, daga kiran ƙarya, wal kadhibi, da ƙarya.
Baya ga kamewa daga ci da kuma sha'awa.
Yawwa, to ba za su yi buhutani ba, ba za su yi ƙarya ba. Sun kame harshen su a cikin Ramadana kwata-kwata, ba za su yi wannan ba. To akwai na gaba da su.
Bayan haka ma.
Bayan hakan ƙwarai kuwa, su waɗannan bayan sun kame gabarin ci, gabarin sha, gabarin sha'awa, babu ƙarya, babu ƙiran ƙarya, babu duk wani abu wanda yake zai shagaltar da su gabarin samun alkhairin Ramadana. To sun ƙara da saunul qulubi, kare tsare zukatansu. Suna monitoring ɗin zukatansu, suna kula da zukatansu.
Suna iya sarrafa.
Suna kula da su, ba sarrafawa ba. Ai zuciya ta yi nan ta yi nan ne.
Na'am.
To ai ana kula da ita, ai shine.
Na'am.
Ana kula da ita, in ta yi nan a taro, in ta yi nan a taro. Saunul qulubi, suna tsaron zukatansu anil agayari, gabarin ganin wani Allah.
Duk wata hanyar da shirka za ta shigo.
Shirka, yawwa Malam Usman, duk wata hanya da tsafi za a haɗa Allah da wani abu, to sai su kare zuciyarsu. Shine agayar, a haɗa Allah da wani abu. To sun kare zuciyarsu. Wal hujubi, da wani shamaki da zai wato hana su su ga cewa Allah shi ke tafiyar da komai, Allah shi ne mai komai, Allah shi ne wanda yake komai remote control nasa yana a hannunsa.
Na'am.
To su azumin su kenan. To yaya Malam Usman da Azumin sauran mutane waɗanda
A'a, ai to ai ta ai wasu kai ma matakin nan na biyu ba kafin ma.
To Malam Usman, karatun nan fa ina ga alama yana shiga.
A'a, tun daga matakin ma da ba kai ga wannan barantana a kai ga
To to banda wannan, Malam Usman, Shehu Ibrahim ya faɗi wata magana, amma da yawan mu ba ma kula mu san meye ma'anar maganar.
Na.
Da wahala ka samu ɗan ɗariƙar Tijjani da bai haddace wannan baitin ba, amma kuma da yawan mu ba ma kula mu fahimci da Allah ma albarka.
Da ma'anar. Amin.
Wannan baitin shi ne: idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Duk wanda ya san Shehu Ibrahim ya san baya da ubangida, baya da annabi, baya da manzo, baya da jagora, baya da ubangida, baya da masoyi in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda ya san shi zai masa shaida, zai ce to haka yake.
Na'am.
To shine yanzu da kansa yake faɗa, yake cewa idza sara khairun nas, idan manzon Allah ya tafi, sirtu wara'ahu, to bayan sa nake bi. Ai ba a shiga gaban annabi.
Gaskiya ne.
Ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli.
Na'am.
Ba a shiga gaban Allah da annabi, bayansa ake bi.
Haka ne.
Wa in halla yawman, idan ya tsaya a wani guri a wata rana, in ya tsaya, ma'ana tafiyarsa inda ya tsaya, ka gani ma nan zan tsaya.
Na'am. Haka.
Falmasiru, tafiyar, ba'idu, tana da nisa. Ma'ana tun da haka zan yi, kaga tafiyar tana da nisa.
Gaskiya ne.
A nan, Malam Usman, ni fahimta ta, Shehu Ibrahim a nan gurin yana baiwa mutane assignment ne, yana baiwa mutane aiki ne, su yi monitoring, su rinka bibiyar, su rinka bibiyar rayuwarsa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ga abin da ya faɗa, to su rinka bin rayuwarsa.
Haka ne.
Shin abin da ya faɗa ɗin nan haka yake ko ba haka yake ba? Ina fata an lura.
Haka ne.
Ya ba mutane aiki ne su rinka bin sawun rayuwarsa. Shi dai ya ce idan annabi in ya ɗauke kafa ne yake ɗorawa, ba ya da wani jagora sai maza Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga ashe idan haka ne, kaga ya kamata a ce mu bi mu ga haka yake ko ba haka yake ba.
Gaskiya ne.
Yawwa, idan ko haka yake, idan ko haka yake yadda ya faɗa ɗin nan, to wanda bai yi yadda yake ba, kaga shi ne ya shirya wa kansa wani abu don wata buƙatarsa ko don shaiɗaninsa ko don zuciyarsa, amma ba da koyarwa Shehu Ibrahim ba, ba kuma da yawun Shehu Ibrahim ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda mai, Malam Usman, Maza Allah sallallahu alaihi da yawa yakan gaya mana wata magana, yana cewa man fa'ala kaza laysa minna, kawai misalin man gashana laysa minna.
Na'am.
Ai abin da ya sa, Malam Usman, idan mutum yana da annabi kamar mu da ke a mabiyan annabi Muhammadu, kaga duk abin da za mu yi, waɗanda ba su san annabi Muhammadu ba su ce ai shi ya koya musu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba haka ba ne?
Haka ne.
Da mun yi abin da mutane ba su sani ba, ko suna ganin bai masu daidai ba, su ce ai Muhammadu ne yake koya musu. Ba haka ba ne?
Haka ne, wanda ba musulmai ba.
The same, the same. Idan mutum yana da malami kamar kana da malami kamar Shehu Ibrahim, idan kai wani abu sai a ce ai Shehu Ibrahim ne yake koya musu.
Saboda bai ma san waye Shehu Ibrahim ba.
Saboda bai san waye Shehu Ibrahim ba, shi dai kawai wannan mutum ya ce shi almajirin Shehu Ibrahim ne ko yana bin Shehu Ibrahim, sai a ce ai Shehu Ibrahim ne yake koya musu.
Mm, kam.
To wanda ya yi wannan bai yi daidai ba.
To ai ya kamata ya san waye Shehu Ibrahim ɗin.
Ya yi ya yi Malam Usman, kai Malam Usman, wanda magana taka.
Na. Eh.
Ya kamata ya san waye Shehu Ibrahim din kafin wani mutum ya yi da'awa cewa shi almajirin Shehu Ibrahim ne ko mabiyin Shehu Ibrahim ne, ya ba shi cewa eh yes, wani almajirin Shehu Ibrahim ne.
Haka ne. In ya san waye kuma sai ya amfani da wannan maganar in duk mutumin da ba shi da sheshi to da sheshi, yawwa.
Ka'idar ya yi, Malam Usman. Yau mutumin da ba da shehin, shedan ne shehinsa. Idan misalin mutumin ya zamanto ka auna ka san Shehu Ibrahim ga yadda yake, wannan mutum ka ɗora shi akan turbar Shehu Ibrahim ba ita yake bi ba, sai ka ce to wannan ba almajirin Shehu Ibrahim ba ne, ya samu wajen shehin su shedan.
Yawwa. Yawwa, to ya samu wajen shaka. Na'am.
Magana na ta fito?
Na'am, ta fito malam.
To ya yi wani Usman.
Na.
To wannan magana da Shehu Ibrahim ya faɗa, idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Shehu Ibrahim ya ba waɗanda ba su san shi ba ne aiki su bi sawun rayuwarsa, su ga yaya take, ya taɓa yin abin da manzon Allah bai yi ba?
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Malam Usman, ina so in baka wani tarihi.
Na'am haji. Na'am.
Kafin Shehu Ibrahim ya zo, Tun daga Masar har zuwa Senegal, Afirka ta Yamma na kambamo.
Mm. Na'am.
Na kandamo dukkan Afirka ta Yamma, Malam Usman.
Gaskiya ne.
Gaba ɗayan ƙasashen nan sadalu ake yi, ma'ana sakin hannu ake ana sallah, ba wanda yake kabalu.
Mm. Hannu ake sake yi ba ƙabalu ba. Na'am.
To amma Shehu Ibrahim shi ya ce iza sara khairun nasi sirtu wara'ahu. Idan manzon Allah ya sa ya yi abu ya ɗauki ya ɗora kafa, in ya ɗauke nan nake ɗorawa.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Shi ne ubangidana ba waninsa ba, shi ne manzona ba waninsa ba, shi aka ce in yi koyi da shi ba waninsa ba.
Na'am. Na'am.
To saboda haka kaga sallar sadar ya kamata a sake duba a cikinta.
Sosai ma kuwa.
Akwai wani almajirinsa ana ce da shi Sheikh Umaru Ture, yana cikin manya-manyan almajiran Shehu Ibrahim na farko.
Na'am. Na ji ka taɓa bayanin sa ai.
Ya riga Shehu Ibrahim zuwa aikin haji.
Na'am.
Da ya je aikin haji sai ya ga mutane ana ƙabalu. Sai ce a'a, wannan shirin sallah ce haka. Aka ce ai gata a cikin Bukhari, ai gata a cikin Muslim, ai gata a cikin Sunan Abi Dawud, ai gata a cikin Tirmidhi, ai gata a cikin Muwatta, ga sunan dai.
Hadisin dai ya zo. Mm.
Sai ce a'a, to ya aka yi Shehu Ibrahim bai dora mu muna sallar ƙabalu ba?
Na'am.
Ka faje magana na Malam Usman.
Na'am.
Afirka gaba ɗaya sadalu ake, in kuludin malamin Shehu Ibrahim shine Shehu Abdullahi babansa.
Mm. Mm. Na'am.
Shi ke na ce to in na koma gida a Makka yake wannan maganar, zan gaya wa Shehu Ibrahim lalle mai da mu dinga sallar kabalu.
Na'am.
Shi kenan sai dai Umar Ture ya dawo daga aikin haji, sai ya je wajen Shehu Ibrahim.
Na'am.
Suka gaisa, a sai dai Umar an dawo, Alhaji Umar an dawo, kai madalla, ya haramai ni a lafiya lau, to madalla madalla, ya aka sami gida a duk lafiya lau. Sai Shehu Ibrahim ya ce to bayan ka tafi dama ina rubuta wani littafi ka gan shi. Sai duba sai ga Raf'ul Malami an marrafa wa qabada iqtida'an bi sayyidil anami.
Na'am.
Littafin da Shehu Ibrahim ya rubuta Raf'ul Malami, wanda yake tabbatar da manzon Allah qabalu yayi.
Mm.
Yace Shehu Ibrahim na san ai haka, wallahi a Makka kaji kaji abin da nake tunani a raina, na ga mutane suna kabalu, aka ce da ni kuma gaskiya ce.
Mm.
Sai na ce to yaya kai tun da kai ne shehin mu baka ɗora mu rinka yi ba? Kaga abin da ke alaka tsakanin shehi da almajiri ko?
Gaskiya ne.
Kaga yadda take?
Akwai amana.
A'a, ba wai kai ne, ba kai ne zaka bauɗe ka kirkiri wani abu daban ba.
Eh. Mm.
A'a, shehin ka shi za ka sa gaba domin shi ne jagoranka. Idan ko har abin da shehin ka yake baka yi ba, to kai ba almajirinsa ba ne, ka nemi malamin ka tun daure.
Gaskiya ne.
Shi yasa ka'ida waccan wacce malamai suka faɗa, malla shaykha lahu fa shaytanu shaykhuhu.
Mm.
Ka'ida ta ka zama almajiri muridi na shehi, ka rinka bin zantuttukansa, ka rinka koyi da halayensa.
Mm. Gaskiya.
In ba haka ba, ba haka ba.
Gaskiya ne.
Kana ji ko?
Sosai ma.
Shehu Umar Ture ya ce Shehu Ibrahim na san adina.
Mm.
To da aka zo Raf'ul Malami ya soma ɗaiɗaita, ya soma ɗaiɗaita.
Mm.
Sai wasu mutane suka soma cewa to kai Shehu Ibrahim kana ka zo ka kirkiro wata sallah, ka ji ya ma kirkiro. Ka kirkiro wata sallah ta kabalu, babanka ai sadalu yake.
Tafa.
Ya ce eh, babana ba a aiko shi annabi wajena ba. Manzan Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine aka aiko annabi a wajena, wanda aka ce in yi koyi da shi, ba a ce in yi koyi da babana ba.
Sallallahu. Kaga amanar ilimi.
Kaga amanar ilimi, Malam Usman, kaga amanar ilimi. Akwai wani malamin sai dai Usman Jai, shi ma yana daga cikin manya-manyan almajiran Shehu Ibrahim na farko.
Na'am. Mm. Na'am.
Ya ce kai jama'a, kada ku ga muna bin Shehu Ibrahim muna girmama shi. Shehu Ibrahim ɗin nan abin da ya sa muke girmama shi, mun ga ya bi hanya ta shari'a ne, mun ga ya riƙi shari'a ne.
Mm.
Da Shehu Ibrahim zai zo shigowa masallaci ya gabatar da kafar hagu, wallahi sai mun tambaye shi, dan mai manzan Allah in zai shigo masallaci kafar dama yake so ma shigo da ita, kai ka shigo da kafar hagu?
Gaskiya ne.
To yaya? Yaya?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To wannan su ne mabiya na kirki waɗanda suke kishirwar samun yardar Allah. A'a, ba waɗanda kawai a hole a fantama a hole ba.
Gaskiya ne.
Wannan ba almajirai ba ne, ba abokanan tafiya ba ne.
Sosai ma.
Kaga Malam Usman, wata rana Shehu Tijjani Allah ya kara masa yadda, yanayi wa almajiransa gargaɗi akan nafila ta dare.
Na ji. Amin.
Ba fa farilla ba. Dama na gaya maka tun farkon shirin nan, idan mutum baya tsaye da farilla ba za a bashi ɗariƙar Tijjaniya ba.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Na faɗa ai.
Mm.
In dai ba a ga mutum ya kula da rukunan nan na musulunci ba, to kwata-kwata shi ba bai kamata ba shi ɗariƙa ba.
Na'am.
To sai Shehu Tijjani yake magana akan nafila ta dare.
Mutum ya rinka kula da nafilar dare. Sai wani mutum ya ce, akar makalla, ni dai gaskiya zan gaya muku, ni dai zan iya lazumin nan, amma in tashi tsakar dare in dinga nafila gaskiya ba zan iya ba. Sai Shehu Tijjani ya ce mun karɓa ɗariƙa daga hannunka, ba mu yi maka izinin karanta ɗariƙar Tijjaniya ba, ba irin ka muke nema ba. Eh?
Gaskiya ne.
To saboda haka kaga waɗannan ababe me suke nuna mana? Suna nuna mana ɗariƙar nan ta Tijjaniya ashe ɗariƙa ce ta me?
Da kuma tsoron Allah.
Ƙoƙarin yaƙar zuciya al'ammaratu bisu'i. Ƙoƙarin fin ƙarfin shaiɗan, ƙishirwa a cikin samun yardar Allah, ciyar da lokatai wajen neman yardar Allah, yawan ambatan Allah maimakon yawan zantuttuka, maimakon yawan surutai ko kuma abubuwan da suke marasa amfani.
Gaskiya ne. Haka. Haka ne.
Malam Usman.
To, ba sauraro, kada dai ku manta dai kuna tare da shirin Tafarkin Shiriya daga nan mita 94.7 zangon FM tare da Sheikh Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Ƙofar Mata da ke nan birnin Kano, kuma babban malami a faɗin duniya da ke faɗakarwa wajen komawa ga Allah Subhanahu wa ta'ala a ayoyin Alƙur'ani mai girma da hadisai da kuma maganganu na magabata wanda suke su ne wato ake bi domin a tsira da imani. Malam, idan na dawo gare ka.
Malam Usman, akwai wani abin da mutane ba su sani ba.
Na.
Wato duk mutumin da zai ce ya sa wani mutum ya zama jagoransa ba manzan Allah ba, to ai ba abin da ya yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzan Allah shine wakilin Allah, shine amintaccen Allah.
Haka ne.
Amma babu laifi idan misali mutum kaga ya bi Allah ya bi annabi, kai ka bi shi. Wata bi sabila man anaba ilayya. Idan mutum kaga malami ne babu laifi ka bi shi ka so shi saboda me? Saboda bin da yake wa Allah, saboda son da yake wa manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maganar nan ta fito?
Ta fito malam.
To ba za ka ji abin da Shehu Ibrahim yake faɗa dangane da wannan.
Na.
Yake cewa khalili siwa man habbani liwidadihi jafani wa illa fashaqiyyu ila al-ashqa. Yace khalili masoyina, badaɗayina wanda yake so na, man habbani wanda ya so ni liwidadi saboda son da nake wa manzan Allah.
Ba daɗi. Sallallahu alaihi.
Wa illa idan ba dan haka kake so na ba, to fashaqiyu ila al-ashqa, matsiyaci ya tafi can wajen ƴan uwansa matsiyata.
Soyayya ba za ta ɗore ba.
Ina ma take da amfani? Kaga a nan ashe Shehu Ibrahim yana nuna mana cewa waccan magana da ya faɗa, idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu, magana ce ta da gaske.
Haka ne.
Saboda in ma san sa kake to ka so shi saboda ka yadda ka tabbatar da ya bi Allah kuma yana umarnin abin abi Allah, yana san manzan Allah, yana kira a so manzan Allah, to ka so shi saboda wannan. Amma in ba don wannan kake son shi ba, ya ce matsiyaci ya tafi can ya haɗu da matsiyata ‘yan uwansa. Kafiri in yi aikin kirki, kaga kafiri zai iya yin tausayi, kafiri zai iya yin kyauta, kafiri zai iya taimako, kafiri zai iya sada zumunta.
Na. Haka. Na'am.
To duk waɗannan in yi a nan za a saka masa, a yi nan a haɗu a nan a rabu a nan.
Na.
Amma a lahira bai da komai. Allah Sheikh Laufa Shaidan Sheikh Umar Usman, kai da kake da ka'ida, kai da kake da tirke da zaka daure duk wanda kaga ba na Shehu Ibrahim ba, ai ka samu tirke wanda duk wanda ba na Shehu Ibrahim ba sai ka ce ga inda za a daure shi nan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne malam. Gaskiya ne. Gaskiya ne malam. Gaskiya ne malam.
Malla shaykha lahu fa shaytanu shaykhuhu.
Shikenan.
Wanda bai da shehi, shaidan ne shehinsa. Kuma abin da Shehu Ibrahim yake cewa, tara kullu, tabbatar da wannan maganar da ya faɗa, cewa wanda yake so na ba dan san da yake wa manzan Allah bai kyauta min ba. Tabbatar da wannan maganar shine ya ce tara kulla mafu'uli bi fi'li Muhammadin wa hali tamyizi ilaihi yushiru. In kai tsan wancan assignment din da na faɗa, na ce Shehu Ibrahim ya ba da aiki ne a je a bincika a bi sawun rayuwarsa a gani haka yadda ya faɗa ɗin ne yake.
Na'am.
Ya ce tara idan ka bi sawun rayuwa ta za ka ga kulla maf'uli duk abin da nake aikatawa bi fi'il Muhammadin, irin wanda annabi Muhammad ya aikata ne. Abin da ya aikata shi nake aikatawa, wanda bai aikata ba zan aikata ba.
Ba faɗa kawai yake ba.
Ba faɗa kawai yake ba, bin annabi da yake da san annabi da yake to ba da baka ba ne kawai.
Na'am.
Wahali ya ce hali na tamyizi wanda zai rarrabe ni ga barin sauran mutane, Ilaihi shiru yana ishara ne zuwa komai nawa wajen manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga a nan Malam Usman, wato kamar yadda ka faɗa ɗazun, wato wanda bai san Shehu Ibrahim ba yana da aiki.
Sosai ma.
Domin me? Domin zai ci zalinsa, zai ci zalin Shehu Ibrahim, zai wato zai ɓatawa kansa. Domin me? Domin mutum abin da kai baka san mutum ba ka ɗora masa laifi.
Haka ne.
Kaga ka cuci kanka.
Ka cuci kanka.
Eh, ya ce mu ni da mutane na waɗanda suka yadda mu tafi a wannan matafiyar ta bin manzan Allah da koyi da manzan Allah. Fanamshi ala nahjil amini sawiyatan nubayi'uhu fal kullu jiddun mutabbi'u. Yace nubayi'uhu, muna mubaya'a ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana muna cappa ga manzan Allah. Ka san ai an san cappa ko?
Eh.
Idan mutum kai masa mubaya'a to fa kai da shine alƙiblarka, shine zai ce kayi kai, shine zai ce ka bari ka bari.
Haka.
Yace to gaba ɗayan mu nubayi'uhu, muna yi masa mubaya'a. Fanam shi ala nahjil amin, muna tafiya akan tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sawiyatan baki ɗayan mu. Ba za a ce manya ba ne za su bi annabi, ƙanana ba za su bi, ko kuma a'a ƙanana ne za su bi, manya ba za su, a'a sawiyatan daidai wa daida. Nubai'uhu, muna mubai'a ga manzon Allah, fal kullu kowanne ɗaya daga cikin mu jiddun yana ƙoƙarin bautawa Allah, yana ƙoƙarin bin manzon Allah, yana ƙoƙarin bin abin da annabi ya ce, yana ƙoƙarin kaucewa abin da annabi ya ce. Mutabbi'u yana mai bibiya ga manzon Allah. Wannan magana ba tana tabbatar da magana da Shehu Ibrahim ya fice?
Haka ne.
Ya ce nusalli kama kana nabiyyu musalliyan nasumu kaza na qafu sabila sumaida'i. Yace nusalli muna sallah kama kana nabiyyu musalliyan, kamar yadda manzon Allah yake sallah. Nasumu muna azumi, kaza haka nan na kafu muke bin sabila sumaida'i, tafarkin shugaba shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Banda wani Malam Usman, kaga mutumin da ya ce shi ba zai yi sallah ba, wai shi almajirin Shehu Ibrahim ne, ina yake da wata hujja ta kusa ko ta nesa cewa shi almajirin Shehu Ibrahim ne? Yana da ita?
Babu.
Kuma idan tambayar da ya kamata duk mai hankali ya ansa, idan Shehu Ibrahim shi ke koya wa mutane rashin sallah, dan me shi yake sallah? Dan me manyan almajiransa suke sallah?
Gaskiya ne.
Dan me 'ya'yansa suke sallah? Eh, ai ya kamata a ansa wannan tambayar.
Sosai ma kuwa.
Yana cewa akwai waɗanda za ka ga yanzu gashi azumi yayi kusa, akwai wanda za ka ce su ba za su yi azumi ba saboda ai su arifai ne ko masana Allah ne, ko kuma a su almajiran Shehu Ibrahim ne, ko waye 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 dai. To wannan Malam Usman, Shehu Ibrahim ya tona wa ire-iren waɗannan asiri. Saboda mi? Ya ce qawaniyal mannanu fil asfari falastu muhtajan ila al iftari fi ramadana ghaiban aw hadiran wa in maridtu aw ajidda safira. Yace qawaniyal mannanu, Allah ya karfafe ni, fil asfar a cikin tafiye-tafiye na, falastu muhtajan bana buƙatuwa ilal iftari zuwa ga in karya azumi. Ka duba irin yadda Shehu Ibrahim ya yi tafiye-tafiye.
Gaskiya ne.
Tun yana ɗan shekara 30 ya soma tafiye-tafiye har sai da ya kai ɗan shekara 75. Daga nan daga Senegal ya je har birnin Sin da sunan kira zuwa ga addinin Musulunci.
Ƙasar China.
Ƙasar China. Ya yi tafiyar da za a yi awa 17 a cikin jirgin sama. Ya ce amma ƙawaniyar mannanu fil asfari, Allah ya ƙarfafe ni, falastu muhtajan ilal iftari, ba na buƙatar in karya azumi. Duk tafiye-tafiye nan da yake da azumin sa yake tafiya. To wanda kuma ya ce shi almajirin Shehu Ibrahim ne amma baya azumi, ta ina suka haɗu da Shehu Ibrahim?
Ai babu mahadi yayi.
Saboda haka waɗannan ababe Malam Usman su ne waɗanda ya kamata mutane su sani ko da ba almajirin Shehu Ibrahim ba ne.
Na'am.
Saboda me? Saboda da sun ga wanda ba almajirin Shehu Ibrahim ba su ce wannan ko ya ce almajirin Shehu Ibrahim ne, ƙarya yake, ba almajirin Shehu Ibrahim ba ne.
Saboda dama an san wane ne Shehu Ibrahim.
Dama an san waye Shehu Ibrahim. Har ila yau Malam Usman, Shehu Ibrahim saboda dai tabbatar da waye shi ko me alakarsa da ibada.
Na'am.
Wannan magana da nake gaya maka, Barhama Job, ɗaya daga cikin manya-manyan almajiransa wanda duk inda ya taka a duniyan nan da shi aka taka. Ya ce mun je A wani museum, gidan tarihi. Da muka je gidan tarihi ɗin nan, na babba ne a China, saboda gwamnati ita ta kira abin nan Shehu Ibrahim zuwa China ɗin. Wani conference ne aka yi. Ya ce to an taru a wannan gidan kallon kayan tarihin. Sai na ga Shehu Ibrahim ya zaro agogonsa. Ka san mutanen da agogo, dattijo ba zai sa agogo a hannu ba, sai dai a aljihu.
Haka ne.
Sai na ga ya zaro agogonsa yana dubawa, ashe lokacin sallah ne yayi. Cikin wannan rugunsumin taro na kafirai da waye da waye, kawai Shehu Ibrahim sai ya shimfiɗa a baya sa ta da ikama, ya ce Allahu Akbar, ya ɗaga muryarsa. Kawai sai aka tsaya ana kallon sa. Ya yi sallarsa, ya sallame, ya tashi ya karkaɗa a baya, sai ya sa aka kama kallo. Wanda yake wasa da sallah zai wannan?
Ina, a kowane hali.
A kowane hali, a kowane hali ma da Usman. To saboda haka wato akwai kuma wani abun mamaki, Malam Usman.
Na karamakallah.
Ya samu ciwon ido, sai ya je Faransa. Za a yi masa aiki, za a duba masa idan nasa. To da aka je, sai likitan ya duba idansa, sai ce a gaya wa Shehu idan sai na buƙata a yi masa operation. Sai Shehu Ibrahim ya ce a operation? Aka ce eh, operation za a yi. Sai ce to awa nawa? Aka ce ayya, ai ba awoyi ba ne, ai minti bai fi minti 15 ba. Za a yi masa, za a sa shi ya yi bacci. Za a yi bashi maganin bacci, za a yi masa allura ta bacci. Ya ce awa nawa zan yi ina baccin? Sai aka ce a ai ba daɗewa za a yi ba, ai ba zai wuci kwata ba zuwa rabin awa.
Haka ne.
Sai ce to shi kenan. Sai aka yi masa aikin. Da suka sauko ƙasa, sai yake cewa da abokin tafiyarsa Barhama, ka san me yasa ne tambaya? Ya ce akar makalla ban sani ba. Ya ce ba na san da sani na da yadda ta a man allura ta bacci, in kwanta in yi bacci, lokacin sallah yi ban tashi ne sallah ba.
Allahu akbar.
Eh? Ka ji fa wannan magana, Malam Usman.
Gaskiya ne.
Wannan fa abin da aka yi ne, ba wai labari ne ake, abin da aka yi ne, abin da Shehu Ibrahim ya yi ne ake faɗa.
A ƙasar Faransa.
A ƙasar Faransa. To wanda misalin ya ce shi ya samu wani matsayi ko ya kai wata daraja ko ya gane wani abu wanda zai hana shi sallah, to za ka dangana shi da Shehu Ibrahim?
A ina, ko kaɗan ai.
Almajirin Shehu Ibrahim ne?
A ina, a can ya nemi Shaidan.
Shehinsa. Yawwa, shi ta yawwa Malam Usman, yawwa Malam Usman. To wannan shine abin da ya kamata mu gane.
Na ga kuma lokaci, malam.
Malam Usman, lokacin har ya kai?
Ai lokaci.
To Malam Usman, ala ayi halin dai abin da nake so in faɗa, Shehu Ibrahim Allah ya ƙara masa yadda, mutum ne wanda yake ya yi iya yadda zai yi ya ɗayanta Allah, ya kuma yadda da manzan Allah manzan Allah ne, kuma ya riko da abin da manzan Allah ya faɗa na ibada.
Na'am.
Ba na so in jajjawo sauran zantuttukan tunda akwai program na gaba.
Haka ne.
Amma dai ina son in ce Shehu Ibrahim ya faɗa, kila zan ta faɗa wa'annan baituttukan. Yana cewa wa man qala qad adlaltu fal haqqu shahidun ala annani ma hittu an nahji Hashimi. Wa man qala, wanda ya ce qad adlaltu, na batar da mutane, saboda waɗanda suke cewa suna tare da ni su ne ba sa sallah, fal haqqu shahidun, ya ce Allah shine shaida, ala annani, bisa cewa ni ma hittu, ban taɓa kaucewa na Haji Hashim, tafarkin manzan Allah ba. To tunda bai kaucewa tafarkin manzan Allah ba, bai ce wani ya kaucewa tafarkin manzan Allah ba, za a ce shi ya batar da mutane?
Ina, ko kaɗan.
Saboda haka mutane kawai za ka ce buƙatar su ce, son ransu ne, bin umarnin zuciyarsu ce, al'amaratu bisu'i, bin ainihin wato shaidanin su ne yasa suke aikata abubuwan da suka kauce wa shari'a.
Gaskiya ne.
Shari'an nan, Malam Usman, riko da ita rahama ce, riko da ita shine tsaruwar rayuwar ɗan adam.
Na'am.
Yanzu Malam Usman, idan ka je kara ka kama wani rago ka ce kai bawan Allah, waye babanka? Zai gaya maka?
Ina.
Ya san baban shi?
A kai da kai ma akwai alamar tambaya.
To Malam Usman, wanda ya ce fa ba za a bi shari'a ba, to fa so yake a koma dabbobi. Domin duk mutumin da ka san zai ce ni dan wane ne, shari'a ce ta tabbatar masa da wannan.
Gaskiya ne.
In babu shari'a, to mutum da shi da wancan ragon uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Subhanallah.
To.
Saboda haka Shehu Ibrahim ko alama mutum ne wanda yake riko da shari'a, kuma ni ganau ne ba jiyau ba ne. Na gaya maka, Malam Usman, cewa ni na haɗa lokatai biyu tare da Shehu Ibrahim, lokaci na ƙurciya da na samartaka.
Na ilimi da kuma
To, ilimi da Allah ya sa na yi karatun, ban samu na yi karatun, Malam Usman. An dai zauna da masu karatu, amma ban samu na yi karatun ba, amma dai na haɗa lokacin ƙurciya da samartaka tare da Shehu Ibrahim. Saboda haka duk abin da aka yi a ciki, ko da ban jawo wani baiti, wata magana da Shehu Ibrahim ba, ni zan iya cewa ga yadda Shehu Ibrahim yake kuma a yadda, saboda mi na yi zama da shi.
Haka ne.
To, lokacin Malam Usman kaci ya karbo.
Ai ya ƙare ma
To da wannan ne nake cewa jama'a, sai in Allah ya sa da mu wani sakin wani makon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. A madadin hukumar gudanarwa ta Guarantee Radio Hasken Al'umma daga nan sashen addinin Musulunci na wannan gida, sai mashirin shirin Alhaji Ahmad Tijjani Lawan, ni Usman Hamza Usman nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.